Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu arafiyu darajatil wadudu kashfil ummati Muhammadu ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum ya latifu. Kul man yakalakakum bil laili wan nahari minar rahman bal alam tara iz fazihu fala fawqu huzuhu min makanin qariban. Alam tara ila allazi haraju min diyarikum faqala Allah mut mut ma ramaita wa ma ramaita iz ramaita wa ma kinna Allah rame rame rame. Allah ya samu dace. Makaru wa makarun kubara. Allahu khairun makiri, Allahu khairun makiri, Allahu khairun makiri. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya, malaman Najeriya, kai malaman duniya gaba ɗaya. Ina gaishe da ku kuma ina bukatan addu'a. Idan na shiga huruminku ko kuma na shiga hurumin wani, ba don halina ba, don Allah mai shi ya yafe mun, ni kuma na yafe wa kowa. Bidiyon da nake so in yi yanzu akan angulu ne. Zan maka pieces angulu. Za ka ji abin da baka taɓa ji ba. Bakin angulun da ya lanƙwashe haka, idan ka samu ka yanke iya bakin kawai, sai ka ɗan buɗe wannan baki ƙarami, sai ka nema ƙayan wannan ƙayan beguwa. Idan ka samu ƙayan beguwa za ka yanka shi ne sai ka cusa a bakin. Ba ka cusa a bakin ba, sai ka nema ƙayan bushiya guda 40, ka ƙara saka wannan baki ƙarami, sai ka nema zare ka ɗinka. Idan ka ɗinka shi ka gama, sai ka ƙara nema kuɗi gudan 1000, ka ƙara sa a kai, sai ka ƙara ɗaure shi da zare. Ba ka ɗaure shi da zare ba, sai ka nema ko a wallet naka ko a akwatinka na gida. Idan kana buƙatar Allah ya baka dukiya ko kuma Allah ya baka biyan buƙata, layan ne za ka ɗauka kawai, sai ka daka barkono, sai ka zuba barkonon a ruwa. Layan fa za ka saka a ruwan barkonon, ka tabbatar ya sha ruwan barkonon, ka cire shi, sai ka nema wani wuri ka shanya. Mai gida, duk lokacin da wannan abun ya bushe, bukatan da ka sa Allah zai baka. Bakin angulu. Fiffiken angulu, gashin fiffiken shi, wanda abu ya shiga kunnenka ya kasa fita ko kuma kana da ciwon kunne, a ruwa kawai za ka dangwala, in ya jiƙa kawai ka ɗan ɗiga ruwan a kunnen. Ka bari minti 30 ma yayi yawa, in akwai tsutsa ko akwai ruwa zai fita da kanshi. Gashin angulu idan ka ƙona ta ta zama murƙus, kana ɗaukan garin kaɗan kana zuba a ruwa kana wanka da shi. Mai gida, billahi lazi, matakin da kake sai ka canju, sai ka hau sama. Ko da kai constable ne kai, ko da kai kurtu ne, in kai amfani da shi za yi ma ƙarin girma. In kuma kai ɗan kasuwa ne, kasuwan ya carke baya yiwuwa, idan ka yi amfani da shi kasuwan zai dawo har kai da kanka za ka yi mamaki. Gashin angulu. Hanjin angulu da shi ake ɗaura mace ko na mace ta ɗaura namiji. Hanjin ne, akwai wani ƙaramin hanji mai tauri a cikin shi, yana da tsayi kaɗan. Shi za ka nema, in ka samu sai ka nema bishiyan tumfafiya. Sai ka karyo bishiyan, ganyen tumfafiya yana da wani farin nono, sai ka zuba a kai. Ka tabbatar ka zuba a kai, ka zuba a kai, ka zuba a kai har ya jiƙu. Sai ka jikin bishiyan tumfafiyan ka ɗaure shi a jikin bishiyan sai ka bari. Za ka ga ikon Allah, duk lokacin da iska ya tashi ya kaɗa shi, in har iskan ya kaɗa shi, za ka samu wani a hanya wanda zai shigar maka da wani abu. Allah mai iko. Angulu hanjin shi dogon, idan ka samu, kaman kana so ka kafi mace ne, kar kowa ya aura sai kai. Ko kuma mace ne tana gidanka tana raina ma wayo. In ka samu hanjin angulu, za ka nema bishiyan tsamiya ne ka je. In ka samu wani abu haka, amma ba a sa a ƙasa, sai a saman bishiyan za ka ɗaure. Kana ɗaurewa a saman bishiyan kana ce wacce kaza na ɗaure soyayya tsakanina da kai. Wacce kaza na ɗaure aurena da kai a nan. Wacce kaza na ɗaure ki, in ba ni ba, ba wani, ni ne kawai zan aure ki. Sai ka ɗaura a jiki ka bari. Idan yayi sati ka je ka warware.
Ikon Allah ne.